أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa juna ainihin barka da ainihin shigowa a Salafi Islamic Medicine Center. A yau, kamar yadda muka sani, za mu yi bayani dangane da abin da ya shafi hair cream, wato man gashi, yadda ainihin ake hada man gashi. Kamar yadda ainihin muka saba a koda yaushe, idan muka samu dama muna fitowa mu yi bayani yadda ake hada wasu mayuka da ya shafi gashi, da wanda kuma suka shafi ainihin body cream, da kuma waɗanda suka shafi na iskokai da sauransu. A watannin baya mun yi bayanai dangane da magungunan da suka shafi wato shafar jinnu ko sihiri, don mun yi bayanin waɗannan baki ɗaya. Na ƙarshe-ƙarshen nan mun yi bayani dangane da abin da ya shafi wato yadda ake hada Vaseline. Yau za mu yi bayani wato dangane da yadda ake hada wato ainihin wato hair cream, man ainihin gashi a sawwake. Kamar yadda muka sani, man gashi yana da ainihin tsalo daban-daban da abubuwan hada su kala-kala. Yau za mu yi bayani ainihin wato ɓangare mafi sauƙi ba tare da an sha wahala ba a wurin hada ainihin wato man gashi. Kamin mu fara yin bayani, kada mu manta muna bayani, muna magana ne daga ainihin ƙarƙashin wadan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center, kamar da muka ganin shi a rubuce. Ga nambobinmu a rubuce ga dukkan waɗanda suke bukatan tuntubar mu domin mu yi musu wasu mayuka da suke buƙata, duk irin mai da suke buƙata, ko na gashi ko kuma ainihin wato body cream da su ainihin wato lotion da sauransu, za su iya tuntubar mu domin ainihin mu yi magana da su insha Allah. Sannan waɗanda suke bukatan ainihin wato videos din da muke yi yau da kullum, sai su ainihin biyo mu ta YouTube. Idan suka rubuta a Salafi Islamic Medicine Center, za ku ga ainihin wato videos da muka sanya a nan wurin baki da sun bayyana. Kamin ki fara saurara ko ka fara ainihin saurara ko kallo, farkon abin da ya dace ka yi shine ainihin ka fara danna mana subscribe, sannan ka danna like, sannan kusa da shi akwai wata kararrawa, to ana ainihin bukatan ka danna. Amfanin wannan kararrawar wato shine a duk sa'an da muka yi sabon bidiyo za ka rinka samu ba tare da ainihin an sha wahala ba. Kamar yadda muka yi bayani, za mu yi magana ne a yau dangane da abin da ya shafi wato hair cream. A takaicin takaitawa, abubuwan da ake hada hair cream a sauwake a gida ba tare da an sha wahala ba. Abin da ake buƙata na farko shine ka samu ko ki samu stearic acid. Stearic acid, saboda ainihin wato kada ya zanto an samu an yi kuskure, daga za mu rinka bayar da don ɓangare da ainihin gram da yadda za a rinka amfani da su ba tare da wani ya fi wani yawa ba, ba tare da wanda ya kamata ya yawa ya yi kaɗan, ko kuma wanda ya kamata ya yi kaɗan ya yi yawa ba. Daka idan kika samu ainihin wato stearic acid ɗinki, ya zanto stearic acid din 100 gram, ki samu stearic acid 100 gram. Sannan na biyu akwai lanolin. Lanolin din ya zanto 30 gram. Na uku ki samu petroleum jelly. Petroleum jelly wannan ya zama 2 kg, zanto ainihin 2 kg. Sannan akwai vitamin E. Vitamin E din ki same shi zanto kuma 40 mil. A rinka kiyayewa. Bayan haka akwai glycerin. Glycerin shi ma idan aka tashi nema a samu 50 mil. Sannan a samu wato paraffin half a liter. A samu ainihin paraffin half a liter. Wato abin da nake nufi rabin lita za a hada.
A ƙarshe ko na bakwai shine a samu color. Color din, duk ainihin color da kika zaba za ki iya amfani da shi. Sannan na takwas za ki samu ainihin camphor. Sannan ainihin wato camphor da ya zanto 20 gram. Camphor da ya zama ainihin wato 20 gram. Abinda ainihin na bari a baya shine color din ya zama a teaspoon, wato ainihin cokali ɗaya. Sannan na tara ya zanto an samu menthol. Menthol din ya zama wato 10 gram, ya zanto 10 gram. Sannan na ƙarshe ya zanto an samu perfume. Perfume din ya zanto 40 ml. Wa'in abubuwa guda 10 za a iya ainihin hada man gashi ba tare da an sha wahala a kansu ba. Akwai abubuwan da ake hada man gashi da su irin su wato sulfur da sauransu, suna nan kala-kala. Kamar da muka yi bayani, ba ko da yaushe wato abubuwan idan aka tashi bayani abu ɗaya bai yiwu a rinka ambatan kowanne, sai da ba da ƙwaya ɗaya. Sannan a ragowa din waɗanda suke bukatan wasu kaloli suna iya tuntuɓar mu a ko da yaushe su samu. Bari mu sake maimaita abubuwan da muka ce ainihin wato a samo su. Na farko a samu ainihin stearic acid, na biyu lanolin, sannan na uku petroleum jelly, sannan na ainihin huɗu a samu vitamin E, sannan na biyar a samu wato glycerin, sannan na shida paraffin oil, sannan na bakwai a samu wato ainihin color, na takwas a samu camphor, na ainihin tara a samu menthol, na ƙarshe sa a samu perfume. Waɗannan abubuwa guda 10 ga yadda ainihin ake hada su. Za ki samu wato kwano ne ki dora shi akan wuta. Kwano in ya so ki dora shi akan wuta. Idan wato wutan mara ainihin zafi, wuta mara zafi, wato mai dan sauƙi haka din. Wato kada abin nufi kada ki buɗe wutan yayi wato yayi yawa, ki dan rage shi ya zanto madaidaici. Ya dan ainihin idan da ruwa a cikin wannan kwano din ko wannan silva din, ya zanto kin tabbatar cewa ainihin gabaki ɗaya ainihin ya baje, babu shi a ciki. Sannan ki ɗauko waɗannan abubuwan da na ambata din ɗaya bayan ɗaya. Ki ɗauko ainihin stearic acid ki zuba. Can daga baya sai ki ɗauko ainihin lanolin ki ki zuba, ki ɗauko petroleum jelly ki ki zuba. Waɗannan abubuwan baki ɗaya za ki rinka zubawa ɗaya bayan ɗaya kowanne daga cikinsu har zuwa na bakwai, wato shine color. Sai ki zuba shi ya zanto color din ya zanto a ƙarshe kenan. To bayan waɗannan abubuwa baki ɗaya kina zubawa din kina motsawa, kina zubawa din kina motsawa, kina zubawa din kina motsawa, kina zubawa kina motsawa da har su gama haɗuwa. Idan suka gama haɗuwa, a nan sai ki kashe wutan. Kin hada abubuwa guda bakwai akan wuta, wato kin hada ainihin stearic acid, lanolin, petroleum jelly, sannan vitamin E, sai glycerin naki, sai paraffin, sai color. Waɗannan guda bakwai gabaki ɗaya su zanto suna akan wuta. Wato an zuba su ne a lokacin da ainihin kwano yake akan wuta, ba a sauke ba. Idan aka zuba color a ƙarshe, an motsa shi da kyau ya hadu, sa'an nan a kashe wutan. In na saukewa ne a sauke, in na kashewa ne, misali masu amfani da ainihin wato gas, sai a kashe wutan. Bayan an kashe wutan, daga nan sai a ɗauko camphor da muka yi bayaninsa a baya, sai a zuba a ciki. A juya ya hadu, sai a ɗauko menthol 10 gram da muka yi bayani, shi ma sai a zuba a ciki, a juya shi da kyau ya hadu. Bayan nan sai a ɗauko perfume da muka yi bayani a kai, sai shi ma a zuba. Duk irin nau'in na perfume da kike buƙata shi zaki zuba. Wato kanshin suna nan kala-kala. Idan kika je wuraren da ake sayar da su, ake sayar da ainihin waɗannan abubuwan da muka ambata, duk irin nau'in perfume da kike buƙata, akwai irin su banana da sauransu. Duk wanda kike buƙata, kina da kike kanshi da kike buƙata shi zaki zaba. To bayan waɗannan abubuwa guda 10 yanzu sun hadu, sai ki dan bar su dan huce. Yanzu kin gama ainihin hada ainihin man gashin ki kenan. Sai abin da ya rage miki, sai ki ɗauko roba ki duddura su a ciki, ki ajiye su su dan huce. Daga nan shi kenan kin samu man gashin ki. Idan na shiga kasuwa da shi ne, kina iya shiga kasuwa ki je ki sayar. In na amfanin gida ne, shi kenan dama dama ta samu.
Wannan shine abin da za mu yi bayani dangane da dukkan masu bukatan su koyi man gashi da masu bukatan wato body cream da sauransu. Duk baki ɗaya muna ainihin wato koyarwa, sannan muna hada su, wato mu aika su a sassanin wato duk faɗin Najeriya. Duk waɗanda suke bukatan wato a hada musu wani mai da suke ganin cewa irin waɗannan ba za su iya hadawa ba saboda rashin ƙwarewa, duk irin kalan mai da kike buƙata kina iya tuntuɓar mu domin mu yi negotiating, mu yi bayani ta yadda ya kamata a yi har ainihin a hada miki da kuma abubuwan da ya kamata ainihin wato a ki bayar na abin da ya shafi wato hakkinmu. In ya so mu hada baki ɗaya mu tura miki duk inda kike a Najeriya. Kada mu manta a biyo mu ta YouTube, wato a yi danna subscribe, sannan ainihin insha Allahu nan gaba da izinin Allah, idan Allah subhanahu ta'ala ya ara muna numfashi, za mu sake fito muku da ainihin sabon wani bidiyo. Da fata ainihin za ku biyo mu a hankali. Idan wannan bidiyo ya ainihin wato kayatar da ku, sai ainihin wato ku muna kyakkyawan ainihin fata da kuma ainihin addu'a. Allah ya kara mana lafiya, ya kara mana ainihin tsoronsa, ya cusa mana ainihin wato tsoronsa a cikin zukatanmu. Kasanmu Najeriya, Allah ya zauna da mu lafiya. A duk inda musulmi suke a faɗin duniya, ya Allah ka zauna da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.